ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يومنا daren Lahadi 17 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina shekara 1435, wanda ya daidai da 14 ga watan Jun, wato miladiya kamar da suke faɗa ta Annabi Isa, shekara 2014. Wannan kuma shine kaset na 331 insha Allahu ta'ala a jerin wannan karatu namu na littafin al'imam Imam Bukhari, wanda taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi, kamar yadda wanda ya assasa wannan karatu ya sa masa, shine babban malamin hadisi Muhammad Awal Adam Albani, Allah ji kanshi da rahama. In ba manta ba, muna nan cikin Kitabul Hajji. Muna nan a cikin Kitabul Hajji, muna tattauna mas'alolin hajji ɗaya bayan ɗaya gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Kuma kamar da ya gabata cewa Bukhari ya tsara matakan hajji ne, mataki na farko, sai na biyu, sai na uku, daidai da ake yin shi a aikace. Mun kwana a babu da ke cewa babun ramli fil hajji wal umrati. Mun yi wannan ko? Eh, babun ramli fil hajji, babu listislamin rukuni bil mihjan. Nan za mu tashi ko? Shashi na ce mun yi, ina fatan fahimta. Mun yi wancan babi da ke mana bayani game da wannan sassarfa da ake yi in an je aikin hajji. To ana yin shi a aikin hajji, haka nan in ka je umara ma za ka yi wannan sassarfa ɗin. Kun gane? Ba wai a aikin hajji ne ka ake wannan sassarfa ba, idan ka je umara ma za ka yi wannan sassarfa. Sannan mun yi bayani akan cewa farkon shar'ancin wannan ramli sassarfa ɗin ana yi ne iyakar inda Ƙuraishawa ba sa ganin koko suke iya ganin sahabbai. Amma a cikin Hajjatul Wada, hajjin manzan Allah ta ƙarshe ta ban kwana, ina fatan fahimta, hajjin manzan Allah ta ban kwana ta ƙarshe, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sassarfa gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. So don haka shar'ancin shine yanzu za a yi sassarfan ne gaba ɗaya a cikin Ka'aba ɗin. Kuna fahimta abin da ke nufi kuwa? Sanda manzan Allah shar'anta, ina aka shar'anta? Shine nan kafirai suke suna kan wani dutse da aka samu suna mene? Jabalu Qu'aiqa'an. Ina fatan fahimta. Suna cin sun taru suna so su yi manzan Allah dariya, tunda an san duk wanda ya zauna a Madina a wancan lokacin ba makawa jikin shi zai gaya masa, zai rame, zai lalace. Da haka sai aka fara gulma cewa to ga yana ɗebi mutane ya je duk ya rakwarkwa da su, duk sun yi rauni, bari ku gansu. Ana jira a ga wannan sahabi ya zo a mokaɗe, wannan ya zo a kashin kiɗe, wannan ya tafiya ba. Sai manzo Allah ya ji labari sai ce to ku nuna masa ƙarfi, a cire kafaɗa. A aikin jahiliya ba mu magana wannan cire kafaɗa da ake ɗin nan. Kun ji abin na farko. Na biyu ce kuma inda suke kallon ku to ku ringa gudu, wannan ku tafiya ma ta muku kaɗan. Ina fatan fahimci wannan abin. Wannan siyasa ta addini kenan, ba kumurye ba ce wannan. Shine sai su duto. Sai maza Allah ce amma idan kun kewaya can rukunin Yaman, can ba sa kallon ku, to sai ku yi tafiya ku dan huta. Ina fata ko mutum abin. Don haka da manzo Allah da sun zo kawai sai a ga da mutum ya zo zai bullo wajen inda kafirai ke, zai ga fara sab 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 haka.
Sai kafiran su ɗauka can ma gudun yake ta yi har ya kewayo nan wajen. Ina fatan kuma ci wannan siyasa. Sai ga sun kuma to kun ce wai sun ji sun yi rauni, kun ce ya je ya wahal da 'yan mutane, gashi nan ma sun fi ku ƙarfi, cikin kuwa zai abin da yake yi. Kuma ci wani abu kenan, wanda ake so a sa rauni da kai yabi manzan Allah can wajen, da wanda ake so a sa rauni kai yadda da manzan Allah, da wanda ake so a sa rauni cewa addinin musulunci wahalarwa kawai yake yi. Yanzu wannan siyasa ta manzan Allah ta cire dukkan wani abubuwa din. Ina fatan fahimta. Da haka shugaba shugaba ne a ilimi, shugaba ne a harkar siyasa kuma. Ina fata kuma wani abin. Dole kana malami, kana ustazu, kana ɗalibai 'yan makaranta, sai ka ga sa siyasa akan abaiban da suke. Wani abin sai ka ɗauka riya ne, ba riya ba ne. Insha Allah akwai karatun da na ce zan maku wata muhadara akan ikhlasi, akan wannan hadisi na innamal a'malu binniyati. Akwai ababen da mutane suke ɗauka riya ce, ba kuma riya ba ce. Ina fatan fahimci wannan abun. So siyasar ya sai ka ringa kai ustaz, kana makaranta, kana da mata, kana karantarwa yara islamiyya, maza ne a masallaci da tawa, sai ka ringa kallon philosophy na mutane, ka ga ya za ka yi mu'amala da su. Ba a mu'amala kwara ɗaya lokaci ɗaya gaba ɗaya. Jama'a, na fata an fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. So wannan kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama haka aka yi wannan abun. To amma shine sai da Umar yake bayan cewa mun san dalilin ne sa aka yi wannan sassarfa din, amma yanzu babu wannan dalilin. Kuma ina iya manzon Allah yake iya waje kaza ya ce a yi a Madina, amma tun da manzon Allah bayan wannan shekarar da aka dawo aka zo aikin hajji na Hajjatul Wada, manzon Allah ya cire kafaɗar ya yi sassarfa. Da haka ba za mu bar aikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, ina fata an fahimci wannan abun. To don haka wannan sassarfa idan ka je aikin hajji za ka yi ta. Haka ma in ka je umara ba salin alin za ka yi ta yi ba kawai. Ina fata ko fahimci wannan abun. Sannan wani abun fahimta kuma ya kamata a gane shine shi wannan sassarfa ɗin fa ana yin shi a cikin dawaful qudumi ne. Ina fata kun fahimta. Dawafinka na umara, misali ka je umara da wata Ramadan, to ganinka da Ka'aba na farko, wannan dawafin da za ka yi na umara shine za ka yi wa'annan abubuwan, ka yi sassarfa, ka yi wannan abubuwa ɗin. Amma kana gama wannan ka kama ɗakin ka hotel, gobe da daren ka za ka yi, ba za ka yi wannan sassarfa ɗin ba. Jama'a, an fahimci wannan abu? Allah sa mu dace. To yau sabon babi za mu tashi. Malam ce babu listislami, ko da ke na ga ana ta ishara, ban san ma za ya hadusu ba. To malam ce babu listislamin rukuni bil mihjan, babun da zai mana bayanin shafar rukunul yamani ko kuma rukunul abin aswad bil mihjan, da sanda. Ina fatan fahimta. Mecece mihjan? Ita ce sanda wadda ke da lankwasa, za ka iya sa ka taɗiyo mutum ko ka kamo abu da ita. Ina fatan fahimta. Ukaz kuma, don za ka ji watan a ce ukaz, ita ma a ce sanda. In an ce asa, irin ta Fulani mai kakkiya ɗin nan kenan. Ina fatan fahimta. In an ce ukaz, sai ka ɗauka wannan mai gwafa, amma a haka akwai sanda irin haka take. To akwai kuma mihjan, ita ce mai lankwasa. Ina fatan ku fahimci wannan abin. Irin wannan kana so ka tantance irin wannan synonyms, kalmomi masu ma'ana kamar iri ɗaya, ka je ka ɗauki littafin fiqhul lugha na al-Imam Thalabi. Ina fata ku fahimci wannan abin. Duk kalma sai ga maka kalmomi ne ana fassara su da juna, amma kowace ga inda take ɗaukan bambanci da uwarta. Allah sa mu dace. To malam ke cewa haddathana Ahmad bin Salih wa Yahya bin Sulaiman qala haddathana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab an Ubaidillah bin Abdullah an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala طاف النبي صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع على بعير يستسلم الركن بمحجن. تابعه دراوردي عن ابن أخي الزهري عن أمه. Wannan hadisi an samo shi ga sahabban manzon Allah Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yarda, baffa wato dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda na gaya muku cewa Abdullahi dan Abbas Yana ga cin sahabbai samari a gaban manzala, ko maka iya cewa yara, wanda ya tsaya tsayin daka wajen neman ilimi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kuma gashi abin da da yawa mutane ba su sani ba, da Sayyidina Ali bin Abi Talib da Abdullah dan Abbas matsayinsu ɗaya a wajen manzan Allah, ba wanda ya fi wani. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wajen ɗaya matsayinsu ɗaya, dan Abbas ibn Abdul Muttalibi wan mahaifin manzan Allah ne, kamar yadda Abu Talib yake wan mahaifin manzan Allah, kamar yadda Safiya take yar mahaifiyar manzan Allah. Ga sunan da yawa, domin mahaifin manzan Allah yana da yayi guda sama da 10, dan shine na 10 ɗin ma mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawansu kuma sun haihu, suna da yaya. Kuma ci wannan abun? Da haka duk wani kusanci da ake ganin Sayyidina Ali yana da shi ga manzan Allah ta jini, kun fahimta? To Abdullahi dan Abbas yana da wannan kusanci. Kun fahimci abin da ke nufi? Wato kallon in shi'a idan suna faɗa kan Sayyidina Ali saboda ɗan uwan manzan Allah ne, to ya kamata su faɗa ma saboda Abdullahi dan Abbas ma ɗan uwan manzan Allah ne. Cewa ƙanin manzan Allah ne, shi ma ƙanin manzan Allah ne. Kun gano wannan abun? In kuma ana magana ana goyon bayan Sayyidi Ali ne saboda yana aure da 'yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun bance wani abun? Sai ya ce to ba matsala, in dai auren ya ce ta manzan Allah, to ai akwai wanda ya auri guda biyu ma cikin 'ya'yan manzan Allah din, shine Sayyidina Uthman. Ya auri ɗaya ta rasu, manzan Allah ya ƙara mai ɗaya. Da ya ƙara mai ɗayan, ta biyun ma ta rasu. Manzan Allah ya ce da ta uku ya kai Usman da mun ƙara maka, sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan kun fahimta. To kaga inda auren ƴaƴa ne ma, to wanda ya auri biya fi mai guda ɗaya kenan. Haka ne ko ba haka ba? Sannan ba shi kaɗai ba, ko akwai Abil, subhanallahi, Abil Ahwas ya auri ƴar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ta fa manzan Allah jika Umama. Manzan Allah yadda yake son jika haikan ɗauko ta ɗora ta a kafaɗa, ya taho yana tafiya da ita, ya zo masallaci ma ya sallah da ita. Ina fata kun fahimta. So kaga ba ta nan ba ne. In kuma ana magana musulunci ne, to akwai wanda sun riga sai na Ali shiga musulunci. Kaga ba ta wata hanya da a ce wai ana faɗa a zagi sabon manzon Allah saboda wani. Jama'a, na fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Sannan Abdullahi dan Abbas, abin sa sun dan tattauna matsala a nan wajen, shi ne daga cin sabai masu hankali yara. Mun karanta a baya cewa wataran Abdullahi dan Abbas ya samu wani cikin ansar, ce tashi mu je wajen manyan sahabbai yayyinmu a gaban manzon Allah mu tambaye su karatu. Sai wani ya ce mashi, a haba Abdullahi, kana ganin ga irin su Umar, ga su Abdullahi dan Mas'udu, wa zai kallo ka a wajen ilimi? Ka gana har za ka yi karatun da zuwa tambaye ka ma? Sai wannan ba an sa da sai ki zuwa. Shi Abdullahi dan Abbas ya je sai ce sai in je in kwanta a ƙofar gidan sahabi, ina jiran ya fito ya karanta min hadisi, ƙura ta fito ta buɗe ni. Da ya fito gane ce, a'a, dan babban manzan Allah, baka aika na zo da kaina in baka hadisi ba? Ya ce a'a, ni ke nema a wajenka. Sai ce to ai sai ka aika. Sai ce ai babu ladabi, na zo neman ilimi wajenka kuma in aika maka ka tashi. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka ya ringa bin manyan sabai, ya ɗebo nan, ya ɗebo nan, har ya wayi gari sai gashi kawai ana taruwa duk inda ya ga al'umma ta taru tana neman karuwa da Abdullahi dan Abbas. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka ana neman ilimi a same shi a tara ta hanyar bin malamai. Ina fatan fahimta, da haƙuri da kuma girmama waɗanda kake neman ilimin a wajensu, sannan abin zai kima a wajenka. Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan kaka ga cewa yau su malam wane suna nan, su malam wane, kai yaushe ma za ka zama malamin da asar da kai? Ina fatan fahimci wannan abu. To kalla Abdullahi Abbas, haƙiƙa lokacin da wancan ya gaya mashi cewa wa ma zai neme ka, haka ne abin a lokacin. Ana magana su Umar, su Abdullahi dan Abbas, su Aliyu, wa ke magana? Abdullahi dan Abbas. Amma sai gashi kuma an waye gari duk magana sai a ce aje a tambayi Abdullahi dan Abbas me ya ce game da matsala kaza. Da haka kad ka rena kanka cewa ba za ka zama wani abu ana gaba, insha Allahu ta'ala. Kai dai ka dage ka shiga da nema. Allah sa mu dace. Allah kuma Allah ya ɗaliban ilimi albarka. Yake cewa ƙala, ya ce tsafan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzan Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya yi ɗawafi fi hajjatil wada, a hajjin bankwana, ala ba'irin, Manzon Allah dawafin ne akan abin hawa. Yastalimu rukuna bil mihjan, yana shafar rukunul aswadi da wannan sanda ɗin tasa. Kun fahimta? Aka ce ta ba'ahu Darawardi, Darawardi ya yi masa mutaba'a, ya ce an ibn akhi ko Zuhuri, daga ɗan uwan al'imamu Ibn Shihab az-Zuhri, an ammihi, daga baffansa az-Zuhri ɗin kenan. Ina fatan fahimta. Ko je ibn akhi az-Zuhri, ɗan uwan Zuhuri, an ammihi, daga amminsa. Wai ammin nasa kenan? Shine Imamu Zuhri ɗin. Allah samu dace. Abin da wani hadisi kanta da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kanta da mu abu guda biyu. Na farko, ashe ya halasta wanda za a iya koyi da shi a wata ibada, kamar wanda ya kai ya komo a ilimi, ya zama abun koyi ga jama'a. Ina fatan fahimci wannan abun. Idan ya tashi zai ibada, to in ya fice dan a gani a koya, babu laifi. Kun fahimci wannan abun? Ya halasta ya haura ƙumi yana ɗawafi kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi. Wannan shine abin da al-Imam Nawawi ya tabbata a cikin sharhin da yawa Imam Muslim, sharhin da yawa Sahih Muslim. Tare da wasu malaman suna ganin a'a, sam sam sam, ba zai yi ai ɗawafi akan abin hawa ba. Ko mun wannan abin? Shine aka ce a wanda suka ce ba za a yi ɗawafi akan abin hawa ba, kaga za su yi karo karar da hadisin manzon Allah, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ina fatan fahimta. Wanda suka halasta kuma mutlaqan, ina fatan fahimta, to su kuma ba su kalli hikimar manzon Allah din ba sallallahu alaihi wasallama. Da haka sai malamai suka ce abin da ya kamata shine wanda za a yi koyi da shi zai karantar da mutane, to sai ya hau dan a ga ya ake wannan al'amari din. Shine hikimar da yasa manzon Allah abun hawa, sauran sabai suna hanguwa menene yake a wajen. An fahimci wannan abun? Allah samu dace. Sannan na biyu, abin da hadisi ke kantar da mu shine idan har hannunka, abin da ake so a wajen Hajarul Aswad shine kai mai aiki guda biyu ko guda uku: kai sumbance shi, ka shafe shi, kai mai kiss, ka yi kabbara. Ina fata an fahimci wannan abun. To amma akwai turmutsu, bai samu, baka samu dama ba, to ko da ka shafe shi da hannun kawai kai kabbara yayi maka. Idan shafar da hannu bai yi ba, sai kai mene? Sai ka sa sandarka ka shafe shi, ko ka sa hannunka ka shafe shi daga nesa. Duk wannan bai yi wa, daga nesa kawai ka nuna shi kai kabbara, ya wadatar da kai, shikenan. Jama'a, na fata an fahimci wannan abu. Wannan insha Allahu shine wannan abin da wannan hadisi yake tattauna mana, kamar yadda malamai suka yi bayani. Allah sa mu dace. Wannan kenan. An fahimci babin ko? Malai ce babu yastalimi illa rukunaini al-yamani. Babin zai mana bayanin mutumin da baya shafan wani rukuni daga cikin rukunan Ka'aba sai wa'annan guda biyun na dama da Ka'aba din. Ina fatan fahimta. Za ka yi mamaki me yasa ce haka? Ai dama ya tabbata guda biyun kawai manzon Allah ke shafa sallallahu alaihi wasallama. Amma me yasa ya kawo haka? Shine zaka ji hadisin zai baka amsa. Mala ya ce wa qala Muhammad bin Bakrin akhbarana bin Jurayj akhbarani Amr bin Dinar an Abi Sha'tha'i annahu qala wa man yattaqi shay'an min al-bayti wa kana Muawiyah yastalimu al-arkana فقال له ابن عباس رضي الله عنهما إنه لا يستلم هذان الركنان، فقال ليس شيء من البيت مهجورا، وكان ابن الزبير رضي الله عنهما يستسلمهن كلهن. Wannan hadisi an samo shi hawaye daga Abi Shafa. Ina fatan fahimta. Ya ce annahu qala, Abi Shafa ya ce wa man yattaqi shay'an min albaiti, waye zai kyamaci wani abu daga cikin ɗakin Allah? Waye zai kyamaci a taɓa wani ɓangare daga cikin ɗakin Allah? Wa kana Mu'awiyatu yastalimu al-arkana. Mu'awiya ɗan Abi Sufyan ya kasance yana shafar dukkan rukunan guda huɗu gaba ɗaya, ya zo ya shafe su. Fa qala lahu Ibn Abbas, sai Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce da Sayyidina Mu'awiya innahu la yustalamu hadhani rukunani. To yanda lamarin yake fa, ya kai ranka ya daɗe, ba a shafa waɗannan rukunai guda biyu a shimaliyaini.
Faƙala, sai Abu Muawiya sai ke cewa laisa shay'un min albayti mahjuran. To ai ba wani abin ƙauracewa a ɗakin Allah. Me za a yi ƙaura a ce ba za a shafa ba? Me laifin an shafa kuma? Wa kana ibn Zubair, Abdullah dan Zubair shi ma ya kasance yastalimuhunna kulluhunna, yana shafan dukkan waɗannan rukunai ɗin gaba ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abun. Bari mu ƙarasa sai a sharhin hadisin gaba ɗaya. Malai ce haddathana Abul Walidi haddathana Laythun an ibn Shihabin an Salim bin Abdullahi an abihi radiyallahu anhum qala lam ara an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yastalimu min al-baiti illa rukunaini al-yamaniyaini. Wannan samu daga Salim dan Abdullahi dan Umar, ya samu daga baban shi Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce lam aran nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ban ga manzon Allah ba, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yastalimu min albaiti, ban gan shi yana shafar wani ɓangare ga cikin ɗakin Allah ba, illa rukunaini alyamaniyaini, sai waɗannan rukunai guda biyu na rukunin yamani da rukunin aswad. Ina fatan fahimta, Allah sa mu dace. To sura wannan hadisin za a fahimce shi da kyau. Wancan hadisi Mu'awiya ya zo aikin haji lokacin yana shugaban ƙasa, ya zama shine gwamna ko za a ce shugaban khalifan musulmi a wannan lokaci din. Idan ya zo sai ya shafi wannan rukuni shimali, wannan rukunin shimali shi ma ya shafe shi, wannan ma ya shafa, wannan ya shafa. Kaga duk ya shafi guda nawa kenan? Guda huɗu. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce, sai gan shi na wani abin, sai ya ce yanka daɗe, ai ba a shafo wannan rukunan guda biyu. Shine sai shi sahabi Mu'awiya sai ce to menene abin kyama a ciki? Ina fatan kun fahimta. Sai sahabi Abdullahi dan Abbas yake ce mashi ai abin da yasa shine manzon Allah baya shafa wa'annan din. Ina fatan fahimta. Sai ya ce da shi a amma sai Mu'awiya yake cewa, ai laisa menene shay'un min albayti muhajir, ba abun kauracin ɗakin Allah. Sai ya ce a amma kana laka fi rasulillahi uswatun hasana, in ji Abdullahi Abbas ke ne ce ashe manzon Allah bai shakka kai koyi da shi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka ja ka tambayi Abdullahi dan Umar, shi ma ya ce lalle ko ya ishi mutum musulmi game da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a take sai na Muawiya ya dawo daga wancan ra'ayi nashi, ya ce babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya isa zama abin da za mu koyi da shi, sai daina shafar wa'ancan rukuni guda biyu. Ina fata ko mun ci wannan abun, an fahimci wannan abun. To Abdullahi dan Abbas yanda aka kare shi kenan. Shi kuma Abdullahi dan Umar, ai Abdullahi ibn Zubair yana shafan dukkan rukunan, amma menene yasa ke shafan su? Shine wata shubha ce, yana ganin ai abin da yasa manzon Allah bai shafa rukunai ni shimali ɗin nan shine wanda matsala da muka kanta a baya, cewa sanda manzon Allah ya zo ya ga na Aisha cewa wa'annan wajen fa rukunan nan ba suna kan foundation na Annabi Ibrahim ba ne. Kun fahimci wannan abu? Sai ya wani istinbadi, sai ka to me yasa manzon Allah bai shafa? Sai ya ce to yana ganin manzon Allah bai shafan sai saboda ba su akan rukunin da Annabi Ibrahim, foundation din Annabi Ibrahim. Shi yasa to a zamanin shi da ya samu dama ya ruguje ta da ita akan filas na Annabi Ibrahim, sai ga to a nashi fahimta bari ya shafa kawai. Ina fatan fahimta. Kun ga yanzu wannan istinbat ne, wato ya nuna shi ma malami ne na fiqhu, ko ba haka ba? Amma manzon Allah bai yi ba, haka wannan aiki bai taba zama daidai ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kaga wannan na ƙara ƙarfafa muku karatun da muka yi makon da ya wuce, sunnatu tark. Sahabbai suna kafa hujja da cewa manzon Allah bai yi ba, kuma ƴan uwan sahabbai suna ansan wannan a matsayin dalili. Ina fata kun fahimci wannan abun. Shi ne ƴan bid'a yanzu da muka ƙure su, suka je aka kai su bango, ina kuka samu dalilin yin maulidi? Allah bai ce ba, ba aya, ba hadisi, babu a littafin Ahlari, babu a Ishimawi, babu Izziya, ba a Misbahu, babu a cikin Ibn Ashir, ba shi a Lawali, ba shi a Sani, ba shi a Jallaleni, ba shi a cikin Ibn Kathir, ba shi Ibn Jarir Dabari, ba shi a ko'ina. Sai suka ce wai to ai manzon Allah bai yi bai ba dalili ba ne, manzon Allah ya hana ne dalili. Kun ji ko? Wai manzon Allah ya hana shi ne dalili, amma bai yi ba dalili ba ne. A'a, sai muka ce a'a, manzon Allah bai yi ba dalili ne mai ƙarfi, gashi sabai suna aiki da shi.
Yau na fata ku fahimci wannan abin. Manzan Allah bai ba, sannan kuma ma ai manzan Allah ma bai ma gan shi, ballantana ma ya magana akan shi. Ina fata kun fahimci wannan abin, tunda ba a mai a zamanin manzan Allah din ba sallallahu alaihi wa sallama. Allah samu dace. Lalle akwai littafi na nan da malam, Allah jikan malam Albani, ya fito mana da shi ba dai wannan ba kafin su kuwa, mai sunan littafin Sunnatu Tark, sunna irin wadda ke kantar da irin manzan Allah ya bar kaza ɗin nan. In Allah ya da idan akwai masu buƙata za a ɗauko littafin a ƙara gurza shi, masu buƙata su mallake su karanta su gani. Allah samu dace. A nan ƙasa Ibn Uthaymin ya ɗan tattauna game da wannan matsalolin. Ibn Uthaymin yake cewa, ko kuma da Ibn Hajar ke cewa, wa qala ba'd ahli ilmi, wasu cikin malamai suka ce iktisasur rukunaini mabniyun bis sunna, keɓance rukun yamani guda biyun nan, da rukun yaman da rukun aswad, da shafa, wato madogararsa akan sunnan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wa mustanadu ta'amimi alqiyas, kuma shine madogarar game al'amura akan kiyasi, wato kiyasi bai ɗauka, la qiyasa ma'an nasi. Abin da Ibn Hajar ke so faɗa kenan. Idan ga nasi ya zo ya bayyana ga yanda abu yake, to kiyasi baya ci a nan wajen. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Yanzu Abdullahi dan Zubair me yayi? Kiyasi yayi. Nan suna kan foundation ɗin Annabi Ibrahim, shi sa Annabi ya shafa. To nan ma tun da an mai da su, sai ya kiyasta wa'yancan ɗin akan wayannan, to la qiyasa ma'an nasi. Ina fatan fahimci wannan abun. Malam sai ke cewa wa ajaba Shafi'i an qauli man qala, Imamu Shafi'i ya ba da amsa ga maganar wanda ya ce laisa shay'un min al-bait mahjur, ba wani abin kauracewa a cikin ɗakin Allah. Ya ce bi anna lam nada'u istilamahuma hajaran lil baiti, ya ce mu ba mu ki shafa wa'annan rukune guda biyu ba don wai mun ƙaurace wa ɗakin Allah ba ne. Wa kaifa yahjuruhu wa huwa yadufu bihi, ta ya za a ce mutum ya ƙaurace wa ɗakin Allah alhalin kuma gashi yana mai ɗawafi? Ina ƙaura take a nan wajen? Ko mun ci abun? Sai ya ce walakinna nattabi sunna fi'ilan aw tarkan, sai dai mu, in ji Imamu Shafi'i, muna bin sunna ne wajen aikatawa ko kuma wajen bari. Jama'a, na fatan fahimci wani abun. A wajen aikatawa manzon Allah yi, za mu yi koyi da manzon Allah haka. Hakan nan wajen barin yin abu, za mu ga menene manzon Allah ya bari, mu wa sai mu bashi. Duk wani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imamu Shafi'i yake faɗa. Sai yake cewa walau kana tarkal islamahuma hajara laha, da a ce barin shafar waɗannan rukune guda biyu yana nuna cewa an ƙaurace ɗakin Allah ne, lakana tarka istilami ma bainal arkani hajaran laha wala qa'ila lidhalika. Ina fata kun fahimta. Yace da sai a ce to ai sauran ɓangaren ɗakin ma da ba a shafa, shi ma da ya zama an ƙaurace mata kenan. Yace kaga ba wanda ya faɗi wannan maganar. Ba ku gane misali da Shafi yake ba ko? Idan dan an bar shafar rukunaini shimaliye wani ya za'ama cewa wai an ƙaurace ɗakin Allah ne, sai ce to shikenan, wanda ma bai shafi wannan katangar ba da wannan katangar bai ringa bin ta shafa, da shi ma sai a ce ya ƙaurace ɗakin Allah kenan. Ina ba da kun fahimci wannan abun. Yace kaga ba mai faɗin haka kenan. Dama mu Shafi ya shahara da istidlal bil aqal, mutum ne mai wadatattun hadisai a hannu, sannan kuma akwai ƙarfin larabci, akwai kuma ƙarfin hankali. Allah samu dace. Da haka a taƙaice jama'a, wato in an je rukuni ƙwara biyu ake shafa, wannan rukunin yamani da rukunin da yake na Hajarul Aswad. Allah samu dace. Malai cewa ba kabilil hajar, babin zai bayani game da sumbatar ɗakin Allah ko wannan Hajarul Aswad. Ya ce haddathana Ahmad bin Sinan, haddathana Yazid bin Harun, akhbarana Warqa, akhbarana Zaid bin Aslama an abihi qala ra'aytu Umar bin Khattab radiyallahu anhu qabbala al-hajar wa qala laula anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qabbalaka ma qabbaltuka. Wannan hadisin dai Abdullahi dan Umar ne, Allah ya ƙara masa da ya dawo. A karatun da muka yi makon jiya mun karanta wannan hadisi din, sai na ce Abdullahi dan Umar, a daga Abdullahi abin nan ne, Zaid bin abin nan ne ko akbara Zaid bin Aslam ne, ba Abdullahi dan Umar ba ne. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace.
Yace laula ko wa qala, yana cewa laula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana cewa ba dan da na ga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, qabbalaka, ya sumbance ka ba, ma qabbaltuka, shi ma ce ni ma da ban sumbance ka ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. حدثنا مسدد حدثنا حماد بن زيد عن ابن الزبير ko عن الزبير ابن عربي قال سأل رجل ابن عمر رضي الله عنهما عن استلام الحجر فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله. قال قلت أرأيت إن زحمت، أرأيت إن غلبت؟ قال اجعل أرأيت باليمن ورأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمه ويقبله. Wannan hadisi an samar ga Abdullah dan Umar, Allah da yake cewa sa'ala rajulun ibna Umara radiyallahu anhu an istilamil hajar. Wani mutum ya tambayi Abdullah dan Umar game da shafar Hajarul Aswadi. Faqala, sai Abdullah dan Umar ke cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yastalimuhu, yana shafarsa, wa yuqabbiluhu, yana sumbantarsa. Qala, yake cewa qultu, sai na ce, in ji shi mai tambaya kenan fa, ara'aita in zuhimtu, to me kake gani idan da na zo yin wannan shafar da kiss ɗin sai kuma aka samu zahama? Me zahama? Cincirindo. Ina fatan fahimta. Ara'aita in gulibtu, me kake gani idan aka rinjaye ni, taro ya yawa ba na iya zuwa wajen? Ƙala, sai Abdullahi muke cewa kai bawan Allah, ij'al ara'aita bil Yaman, wannan ara'aita ara'aita da kake kawowa, ɗauka ka jefa can garinku, can ka mai da shi Yaman. Amma mu dai ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yastalimuhu wa yuqabbiluhu. Ina fatan fahimta. Kun da ake sunna kenan. Duk da haka suke kashe addinin Allah. Ina fata kun fahimci wannan abu. Yace kai wannan ara'aita ara'aita je ka jefar da ita Yaman, mu dai mun ga manzon Allah yana mu kuma ba mu canza muna yi aka shi. Ina fatan fahimta. Da haka mu Ahlus sunna muna nan daram dam, ba ja da ba, ba gudu ba ja da ba kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sai dai mutu akan haka. Ba inda za mu je, ba wani rugujin duniya da a kawo, rikicin wane ne, rikicin waje kaza, a kawo wannan a sako wannan, ba in Allah da ba zai canza mu ba. Muna nan kan muna jikinmu na tsima mu ga me manzon Allah ce ai za mu yi shi, me Allah ke so ai za mu yi shi, ko da kowa bai so kuwa. Ina fata an fahimci wannan abun. Haka suka zo duk abin da aka kawo na sunnan manzon Allah ƙasar nan sai an sa wani mugun munafiki ya ƙoƙarin murɗe wannan ma'ana din da tunanin shi irin na wannan mutumi din. Kaga raddin da Abdullahi dan Umar yema kenan, kai bawan Allah jefa ara'aita Yaman, can garin ku aje ta can wajen, amma mu nan aiki da sunnan manzon Allah za mu mun ga manzon Allah ne kuma ba za mu fasa ba. Ya rage naka kai ko ka tafi ka ba mu waje. Ina fata fahimci wannan abin jama'a. Amma nan aka zo aka kanta sunna da aka zo a garin nan, haka muka sha wannan baƙar wahala, har da duka an mana a garin nan, ba wulakanci da magani ba. Saboda mene? Saboda mun ce abu sunnan manzon Allah, ga hadisi kaza. In an kawo hadisi kuma sai mu ce ba fassarar wa, ga fassarar malam wani, mazhabar wani ga yanda ta ce, me laifin mu? Amma ba irin batancin ba ayo Malam Muhammad Awal Albani ba. Har wasu ka ɗauki gaba suka dasa masa. Me yasa? Saboda kawai ya ce sai an tsaya bisa sunnan manzon Allah, sai an yi aiki daidai da salaf, abin da salaf suka ce, yaya salaf suke aiki kaza, ya suka kwatanta kaza, ya suka kaza. Duk irin rayuwa mu je mu koyi irin ta salaf don mu zauna lafiya. Wai kun sa abin ne yasa malai ce dole abin manhajin salaf ne? Allah bai da fahimta kowa ba sai tasu. Ina fata ko mun ci wannan abin. Daukakin sarki cewa yake yi wa man yushaqiqir rasula min ba tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya tsaga kara da manzan Allah, manzan Allah ya dama shi hagu, shine wa man yushaqiqir rasula, ya tsaga kara da manzan Allah, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya kauce wa hanyar mu'minai. Su waye mu'minan da ake magana nan jama'a? Za ka ce mutanen garin ku ne yanzu, ko limamin garin ko malamin ku? Waye mu'minan da ake magana? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kana cewa ma ba sahabbai ba ne, sai a sa wuka a sare kanka kawai. Ina fata an fahimci wannan, amma da gwamnatin musulunci kenan, ko ba haka ba? Eh, kawai wani je wani abun ne ɗauki takobi ya sare shi, ya ji a karatun Bukhari, dan wasu ba su da fahimta. Almu'minina da Allah ke faɗa su ne sahabbai, alif da lam yana koma kansu ne, duk wanda ya shiga bayan su ne ya biyo su a baya ne. To duk wanda ya tsaga kara da manzon Allah, ya bar hanyar muminai wajen yanda suke biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me Allah ya ce? Nuwallihi ma tawalla. To wannan mutumi to za mu ƙyashe duk abin da ɗaya wa kansa, amma fa ya sani wa nuslihi jahannama, za mu jefa kafiri wuta jahannama can wasa da masira. Dan haka muka ce bin manhajin salaf ba wani abu ne musabi ba fa, wajibi ne kusan jama'a. Ba wani abu ne aka baka in ka ga dama ka zaɓa ba. Ina fatan fahimta, ko dai ina izala A ko izala B, duk da kai daidai duk daidai ce, ko ba ka ba? A bin manhajin salaf ba wannan ba ne. Hanya ce kwara ɗaya tal da Allah ya je musulmai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin ta dalla dalla. Ku je ku ɗauki sharhin da Muhammad ibn Salih, Muhammad Sheikh Salih ibn Abdulaziz Ali Sheikh yayi na littafin Al-Aqidatul Wasitiyya wajen tantance menene ma'anar salaf, me ahlus sunna, me manhajinsu. Ku je ku ɗauki littafin karanta gani. Jama'a, labudda ku sani manzan Allah bai bar musulmi ba sai da ya gaya masu ya yake so su rayu. Duk abin da ake buƙata sai da manzan Allah ya bayani. Bin sahabban manzan Allah a yanda suke aqida dole ne ka bi su, amma kana kan wata hanya ya sahabbai suke wa nasoshin shari'a, to haka zaka bi. In an gaya masa nasi suna kauce masa, su masa wayo, ara'aita ara'aita. Sahabbai suna yin haka jama'a? To kana fara ara'aita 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 in zuhimtu, ara'aita in gulibtu, to ka kauce hanyar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su gaba ɗaya ku duba irin imanin sahabbai fa, sallah suke wani zuciya cewa kai jama'a an saukar da aya yau, bai su jira su ce kai daga ina kake ba, a take suka juya gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. Mutum na haka nan suka wani Allah ne saukar da aya cewa duk wanda ke daga murya gaban manzon Allah aikin shi zai lalace. Wani mai katuwar murya ya tashi ya koma gida yana kuka, shi ba zai sake zuwa gaban manzon Allah ba saboda kai aikin shi lalace. Ina fata ko mutum ba sa sakwa-sakwa da nasi, ba sa sakwa-sakwa da Allah ya ce, annabi ya ce. Masara'a suke, suna gaggawa ne game da me Allah ke so, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke so, sai su masi aiki da shi. Manzon Allah da ya tabbata mana cewa khairun nasi qarni summa alladhina lunahum summa alladhina lunahum. Mafiya alkhairin mutane a duniya su ne waɗanda muke tare da su, sai na biye musu, sai masu biye masu. To duk wani kwafin addini za ka ɗauko in ya ƙetare wa'annan, to ka ba salafiyanci kenan. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka ya jama'a mu ringa kallon nasoshi muna fahimtar su da kyau me suke karantar da mu. Ba wai karatun aikin hajjin ba, ka tsaya ka kalli filosofin wannan mutum da ke cewa ara'aita ara'aita ara'aita, ka kalli kuma irin filosofin sahabi manzon Allah Abdullahi dan Umar a nan wajen da yake ara'aita ara'aita, sai sa annabi sahabi ya fahimci cewa to wannan yana so ya murɗe wannan nassi ne da ara'aita ara'aita, so yake in ce to shikenan babu komai, lalura ce. Ko ba ka ke muku ba? Ai lalura, al-daruratu tubihul mahduratu. Ai annabi kaji ƙarya ma wace ake annabi ya ce ad-daruratu tubihul mahdurati. Ai na annabi faɗi wannan maganar? Sakaran banza, sakaran wafi. Kana nan kana barazana da katon carbi da wani sunan malanta, kawai ka ta manyan manyan riguna a gidanka, baka sa littafai ba, baka san ka'ida ba, baka san hadisin annabi ba. Jama'a na fatan fahimci wannan abin. Nan muka zo annabi malam Albani Allah saka masa alkhairi ya kantar da mu sunna mai hadisai kwatsam a cikin Sahihul Bukhari, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, wane ne sunnatul jilsatul istiraha. Amma aka ringa samun wasu yan jigari jigari wanda ko dai ba su karatun ba ne dama gaba ɗaya, ko kuma sun karanta amma san rai ya hana su, sai suka ringa kawo ara'aita ara'aita. To ai annabi bai yi wannan abun ba sai da ya tsufa, ko lalura ce ta same shi.
Kaji fa me bambanci da ara'aitan nan? Manzon Allah sai da ya tsufa ko lalura ce ko kuma akwai wani abu da yasa yayi haka. To a ina aka faɗa hadisin? Bukhari dai waje biyar, kako Bukhari ba makaho ba ne. Duk hadisi dan zai rubuta sai mashi nafila. Waje biyar yana fitar da shi. Kuma suwa suka rubuta wannan hadisin? Samari ne cikin sabon manzon Allah. Malik ibn Huwairith da ya rawaito hadisin cewa mun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa nahnu shababatun mutaqaribuna, muna yan samari warin juna, muna son juna, muka zo wajen manzon Allah neman karatu. Manzon Allah da ya tashi ya ga cewa muna buƙatar koma gidajen iyalai, sai ya ce idan lokacin sallah yi a samu wancin ku kira muku sallah, wanda fi ku karatun Qur'ani tashi muku limanci, ku yi sallah lokaci kaza da lokaci kaza, in kun tafi sallu kama ra'aytumuni usalli, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku ga ina yi. Dan Allah idan wannan sabi so ɗaya ga manzon Allah ya wannan jinsin istiraha, zai je na yin ta? Zai je kwatanta ta? Ya ce ku yi sallah kamar yadda ku ina yi. Don haka da ya tashi Malik ibn Huwairith sai ga manzon Allah ya ɗora masa nauyi ne, dan ya ce ku je kanta da mutane wajen ku, sai ringa bin unguwa unguwa yana kanta da mutane, jama'a ku zo in koya muku yadda annabi yake sallah, ya ce mu zo mu koya muku, ko ba lokacin sallah ba ne. Sai ya zo ya koya masa, ya je masa sallah, daga ciki yana koya masa jilsatul istiraha. In ya gama sai ya ce jama'a kun ga haka yi, to haka na ga manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallama. Ana nan har ya karaɗo wajen wani masallaci, masallacin baya cikin garin Madina, yana daga waje-wajen garin Madina ne. Ya zo samu wani masallacin, masallaci na da limami, shi ma sahabi ne amma yaro wanda ma bai kai shi amma ɗan horitsin ba, mai suna Amru bin Salama Abu Buraida. Limamin baya nan, Malik ibn zai ce ku zo a yi sallah. Suka zo suka taru, Malik ya masa sallah, ya yi jilsatul istiraha. Bayan ya gama ce kun ga sallan nan haka na ga manzo Allah ya ce kuma ku yi irin ta. Ya tafi kenan, sai mutane aka jo labari ga sahabi na zo yana koyar da sallah, aka yi wuce ana zuwa ina sahabi, aka ce ai ya gama. Haka ce to ya kwatanta muku sallah? Sai lada ne ke cewa ya mana sallah ne irin ta limamin mu dama haka yake yin ta, shine Abu Buraida. Sai cewa kan la yaqumu fil ula thalithati hatta yajlisa. Ina fata an fahimta. Yace Amr bin Salama shi ma dama haka yake sallarsa. Shi ko Amr bin Salama in baka sani ba ya zama liman tun yana shekara 7 ne. Shi ma tsufa ce, shi Malik bin Huwairis su ma tsufa ne. Su kuma sauran tabi'an me yasa ba su mai inkari akan me yasa kake ba, ai sauran sahabbai na yan wanka baka suke ba. Amma sai akan ga murɗe wannan sunna, aka ta kwana-kwana, aka ta kwana-kwana. In ka matsa mutum ya ga maka a wani hadisi aka faɗa, sai ce eh to amma ai ka ga yanzu mutum a ce da ƙarfin shi. Wannan duk yana ga cikin ilmul kalam ya shigo cikin jama'a. Ina fata ilimin yan bid'a, dan shi ilmul kalam gaba ɗayan shi ilimin bid'a ne. Ina fata fahimta. Duk wata sunna da karantar da mutanen jama'a, haka aka karantar mutane ala sallu fi rihal kaza da kaza, ga ta nan tas sunna wadda ke kamar rana saboda haske. Amma sai an samu wasu malamai yan bid'a ko kuma yan jigar jigarin malamai. Abun ban takaici shine idan malam Albani ya ce ku duba kaza, da suna da wayo kafin sirar sai su je su ga a ina da ina ya ce, sai su ɗauka su karanta su gani, sai a zo a mai raddi a ilmance. Amma kafin ma a ga wajen shi ke nan sai a fara raddi tukuna. Wani ma in ya tashi raddin sai ka ji magana hauka, wai ma malamin da bashi da malamai. Ku ji wannan magana. To ina jin wata na'ura ce dai ta dura mai wannan ilimin kenan ko? Ina fatan fahimta. In wata device ce ake da ita wadda ta dura mai ilimin, ya aka yi wannan abu? Kuma ya aka yi ku da kuke da malamai mara malami ya ƙure ku? Ina fata kun fahimci wannan abun. Kaga da ku da malaman ku zama trash kenan in har mara malami zai ƙure ku. Jama'a sunna ku ji jama'a samari, don haka wallahi alherin Allah kai muku ustazai. Dan kuna tsima jikin ku ce menene tabbata ga manzon Allah ku aikata. Idan wallahi kuna biye wannan ra'ayoyi na malami na murkuɗa dalilai ko sai sun ba ku da sunnan manzon Allah, sun haɗa ku da ra'ayoyinsu.
Su raba ku da sunna, su haɗa ku da mene? Ra'ayoyi nasu kawai. Allah sa mu dace. To jama'a, kun ga wannan kenan ko? Don haka muna addu'a hawaye ba mu gushe ba, don wallahi Albani ya haska mana, mun ga haske. Ina fatan fahimta, ba za a gushe ba. Kuma Malam Albani, alhamdulillah, ba wai Zariya kaɗai ba, haska duniya. Rasuwarsa ta nuna mana haka. Ina fatan fahimta. Waɗanda ke Saudiya, 'yan uwanmu na can, cewa suke bai ta'aziyya ake masa, ana maga masa ai malamin ahlin sunnan Afirka ya mutu. Abin da ake faɗa kenan, kuma mun ga haka din, tunda daga ina ne ba a zo ta'aziyya ba. Mutum ya ɗauko tarayya tinkista kana na Kano, Cote d'Ivoire ne, Kwatano ne, can Ghana ne, can ina ne, sai mutum ya taso. Eh, daga ina? Daga America, daga ina ne? Wannan masu waya kenan ko? Da bana na ai lokacin. To kaji, har daga Amurka, banza yan waya daga Canada, sai ka sai yaushe Malam Albani kai nan wajen ma tukuna. Akwai wanda je akwai mai Hamawiya, wani ya ce, wani malami ya ce, kai da Allah kana can, ga malami can a ƙasar ku a Zariya yana koyar da Hamawiya. Ku kuna nan kuna ce bai iya ba, malaman duniya su kuma suna cewa ya iya. Ina fatan fahimta. Kuna bai iya ba, malaman duniya suna cewa ya iya. Ina fatan fahimci wannan abun. Alherin Allah kawai Malam Albani. Ya Allah, ayyukan Malam Albani da ya dasa, Allah ka tsare masa su. Allah ka ɗaukaka makarantar da sa Darul Hadith Salafiya. Allah ka mata albarka. Allah ka zur'asa albarka. Abin da ya bari na da Allah ka ɗaukaka shi, ka tabbatar da shi, ka tabbatar da manufarsa. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Kuma ɗalibai, ga nan a gare ku, ya tara muku littafai, ya tara muku sakasai, ga makaranta ya gina. Abin da ake jira ku zo a yi karatu kawai. Ina fatan fahimta. Wallahi ba abin da yake kima karatu a wajen Malam Albani. Shi a wajen shi ma haihuwa ma bata kai kimar a dan haihuwa ki zuwa makaranta ba. Aka ce wance wance wance, aka ce ai ta sai ce ta haihu kuma sai ta ki zuwa makaranta, kuce ta fito kawai a karatu. Ina fatan fahimci wannan abun. To abin da za ku yi kenan, ku riƙe da Malam Albani, ba wai kawai ka ringa yawo da ƙasar ba. A lalle kam ka samu mari kana yawo da shi kana ji, babu shakka ɗaya daga tabbatar da wannan da'awa ta salafiya ce. Amma ka ringa zuwa majalis ana karantawa, ana zazzagawa, to wannan shi yafi komai muhimmanci. Sannan ka zo da littafin ka, ba wai ta ka wuce ka linke littafin sai an dawo mako na gaba ba. Kamata in mai a samu ɗalibi mai himma, yau ba an karanta hadisi 5 ko 10 ba, to ka mako kafin mako ya kamata ce ma ka haddace shi. In ko baka haddace ba, a ce yayi laushi a bakin ka, ka gama fahimtar shi. In ka mulmulo mu watan bai sai na sunkuya tukuna sanin ce fita da hannu. Ina fatan fahimta. Wannan yana ka je kai nazari sosai kenan. Allah sa mu dace. Kar ku ji tsoro, Allah zai fidda irin Albani da yawa insha Allah ta'ala. Wannan kenan. Kun ji dan uwar ke cewa fa ija ara'aita bil Yaman wa ra'aita, ya ce ɗauki ara'aita je ka jefa ta Yaman can. Mu nan sunna muke bi. Ina fatan fahimta. Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaslimuhu wa yuqabbiluhu. Ni dai na ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana sumbantansa kuma yana shafarsa. Istilam shine mene? Shafa. Taqabil shine mene? Sumbanta. Ko mu ji wani abu? To bari mu ji wasu abubuwa. Rukunan nan miwa ka rude, an ce islam, an ce taqabil, ko ba haka ba? To bari ka ji bambancin wanda zai fidda kai rudani a cikin nan wajen. Amma ana wani malam ce qala bin Baz, malam Sheikhul Islam bin Baz kenan. Ina fatan fahimta. Kun san mamaki, Bin Baz mufti ne na ƙasar Saudiya, mufti na ƙasar Saudiya. Malaman Saudiya kakaf suna ƙarshen shi ne. Makaho ne kuma. In ka je ga fatawa na shi wajen mujalladi 30 ta Bin Baz, duk tana nan a Darul Hadis, Malam Albani ya tara mana. To amma irin matsayin da yake da shi a Saudiya gaba ɗaya fa shi ke cewa sarakuna ya za a yi na Saudiya. Amma idan ya ce in kana son ka gane ɗan bida, to shine maƙin Albani. Abin da ya ce kenan, kana son gane ɗan bida, to shine maƙin Albani. Da kaji mutum na suka Albani, to ɗan bida ne.
Abinda Bin Baz ya faɗa kenan. Haka Muhammad ibn Salih al-Usaimi ya faɗa, shi ma ce alamatul mubtadi' bughdul Albani. Alamar mutum ɗan biɗa ta kama shi ko ciwon biɗa ya kama shi ko, to shine ƙiyayya da kyamar Albani. Albani ba wannan fa na Zaria ba, Albani Albani mai littafi. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka wannan Muhammad ibn Amin Shanqiti, ka san Shanqiti kuwa? Shanqiti ɗan nan Afirka ne. Zai tafi koyon karatu sai da ya ce baiti dubu nawa ne? Wai lokacin yana prepare ne na zuwa koyon karatu. Ya haddace Qur'ani, ya haddace Muktasar, ya haddace Muqama, ya haddace waye da waye. Wai shine ce to yanzu ya guziri shi zai je koyon karatu ne. Ina fatan fahimci wani abu. Wannan duk da ka ke karantar da su, wai lokacin shi da zai fara koyon karatu. Ina fatan fahimta. Kakka ji ana ba da wani labarin malaman ka tsorata. Eh, in ka matsa za ka yi, insha Allah za ka samu rabon da Allah ya sa maka. Eh, ya je Saudiya, ya je can ya fara masu karatu ina mana Afirka ɗin, suka ce ai duk magana sai an kawo dalili. Shine ya koma gida ya tsaya ya gyara karatu. Shine dai ta kai sha sai rubuta littafin tafsiri Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani. Wallahi tafsiri mai kima sosai, mai cike da da salaf a cikin shi. To in yana darasi ya ga Malam Albani zai wuce, ba Albani ba Albani Zare ba, Albani baban Abrahaman, wallahi aka ce Bin Bas wannan abin nan Shanqiti sai ya miƙe zai sannan yake iya gaida Malam Albani saboda girmamawa. Wato na jin ba ku san kimar Shanqiti ba ne, shi sa nake misalin ba ku gane ba. Shanqiti a wajen ilimi, abin da ya shafi tafsiri, abin da ya shafi usul da fiqhu, to ya kai kwalkwalo a zamaninsa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wannan kenan. Don haka jama'a, nan Bin Ba zake cewa al ahwalu thalathatun, halaye game da shafa rukun aswad, Hajarul Aswad da rukun Yaman, hali guda uku ne. Sai ya ce ya salimuhu wa yuqabbiluhu. Hali na farko game da Hajarul Aswad, zaka shafe shi sannan kai masa kiss. Kun ji ɗaya ko? Wa illam yastati, idan mutum bai samu damar shafar wannan Hajarul Aswad ba ko, wa illam yastati islamahu, idan bai samu damar shafar shi ba, biyadi da hannunsa, aw bi mihjanin, ko kuma da sanda ko, haka ne ko? Wa illam islam wa fa illam yastati istalamahu biyadihi, ma'ana idan bai samu damar ya je shafe shi din ba, ya subance shi ko, sai ya shafe shi da hannunsa, aw bi mihjanin, ko kuma da sandar. Sai ya ce wa qabbala yadahu, sai ya sumbanci hannun nasa, aw bi mihjan, ko kuma wannan sanda din. Kun gane abin malamai? Idan ya je Hajar Aswad, abin da ake na farko ya shafe shi haka, kun fahimta? Sannan ya kama mashi kiss. Kun fahimci wannan abun? Sai malai ce to idan ko bai samu damar ya je shafe shi masa kitsin ba, zai da iya shafarsa ne kawai, amma ɗora bakin ba zai yi ba. Ya ce sai ya shafe shi da hannu ko kuma da sanda, sai wa hannun nasa kiss ko kuma sandar. Jama'a, kun kiyaye wannan abu ai. Sai ya ce fa in lam yastati, idan kuma duk bai samu damar haka ba, ashara ilaihi wa kabbara, sai ishara da hannunsa kawai sai kabbara. Nawa kun fahimci wannan abun? Wannan kuma aikin duk sanda za ka yi ɗawafi za ka wuce wannan ɗawaful qudum ɗin, sai ka yi wannan. Kun fahimta? Duk za ka wuce sai ka yi ishara Allahu akbar. Ina fatan fahimta. Shi Hajar Aswad kenan. Idan kuma baka samu da in ka samu dama ka je ka shafa ka yi mai kisa, amma baka samu dama kai ka nuna kai kabbara ka wuce. Kuma sunna shine kakkace sai ka yi ta Abdullahi dan Umar, sai kai ta turmutsu mutsu ka kai wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. Malam yake cewa ar-rukunul yamani, shi kuma rukunul yamani lahu halatan, yana da hali guda biyu ne. Wancan kun ji hali guda nawa? Guda uku. Na farko mene? Eh, shafa da sumbanta. Na bifa shafa da hannu ko da sanda, sannan a mene? A sumbanta. Na uku fa ishara kawai a kabbara. Alhamdulillah, ina fatan fahimci wannan abin. To malai ce a rukunin yaman, shi ko rukunin yaman ɗin nan lahu halatani, hali biyu gare shi. Yassalimuhu wa yukabbiru, zai shafe shi ne kawai ya kabbara.
Na biyu kuma, la yastalimuhu wa la yukabbiru in ajaza, ba zai shafe shi ba, ba zai kabbara ba idan bai samu dama ba. Hajarul Aswad din, kun fahimci wannan abu? Idan wannan rukunin yamani, idan ka je, me aka so ka yi da farko? Ka shafa shi, kai kabbara, kamar yadda in bin ba zake faɗa kenan. Kun fahimci wannan abu? Idan kuma baka kai wajen baya, za ka yi kenan? Kawai ba wuce ba za ka nuna shi kamar da ka a wajen Hajarul Aswad ba. Jama'a, kuna fahimta abin nan ko? Allah samu dace. To malam sai yake cewa nan qultu, shi mai wannan ta'aliƙar wanda ta tattara wannan ta'alika sai ya ce lam yathbut fihi ghairul islam. Akwai gyara akan maganar Bin Baz a nan wajen, shine ba abin da ya tabbata daga manzon Allah sai dai shafa kawai. Ko mutum abu, ku je ku ɗauki Hajjatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ta Malam Albani da Al'idah na Salim al-Hilali. Abin da ya tabbata kawai shine ka shafe shi in ka samu dama. In baka shafe shi ba fa, baka samu damar shafa ba, to ka kewaye kawai ka wuce shi kenan. Jama'an fahimci wannan abin. Sai yake cewa fala takbira, babu kabbara. Wa umdatu shaykhina ala kalami Ibn Qayyim al-Jawziya, ga ne da wasu bayanai cewa magana dai ta tabbata shine kawai in baka samu shafar Hajar Aswad a rukun al-Yaman ba, kawai ka wuce abinka. Allah sa mu dace. Ana min ishara cewa lokaci ya ƙure. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai dai kafin mu tashi, a sanarwa makon da ya wuce ne ko wancan makon ne, an ce za a ringa yin karatun Bukhari tun daga 25 ga wannan wata ɗin da muke ciki, kuma za a fara karatun Bukhari, kuma shi za a yi a cikin azumi titir. Ina fatan fahimci wani abun. To amma sanarwa ta canza sakamakon wani tsari da kwamitin shi markas, ina fatan fahimta, ya cewa akwai tafsiri da za a ringa yi a watan azumi ɗin. Ina fatan fahimta. So karatun Bukhari ɗin da ya koma za a ringa yin shi ranar Asabar da Lahadi kamar yadda aka saba ne, insha Allah ta'ala, ba kamar yadda aka sanar cewa kullum kullum ba. Kawai za a shiga ban shi ne Asabar da Lahadi kamar yadda aka saba. Da fatan waɗannan ranaku da aka sa da wani lokaci Allah ya masa albarka. Akwai wasu maganganu da suke ta yawo cikin jama'a cewa kaza da kaza da kaza. Jama'a, mu kiyaye gulma. Malam Albani nan ya zo na mallace kwana 3 akan mene? Akan gulma. Sannan mu kiyaye murjifu na yan baka, kamar da Malam Sa'ad Zunkur ke faɗa cewa yan baka a wata waƙa da yi. Ina fatan fahimta. Me yan baka yake nufi a wajen? Masu ruruta wutar fitina. Wasu suna jira ne kawai su ga mene a wani abu su ruruta wutar fitina. Malam Abrafi ya sanar cewa za a tafsir Bukhari, Malam Musa shikenan an ɗauki abin ya zama discussion mata. Din da kaje ka samu wani ciku-ciku, ina ruwan mutane da wani abin da suke buƙata shine a karanta ma da su fahimta. Amma a je nan a zauna a wannan magana, a je nan a zauna a wannan magana. Jama'a, in Allah ya da yadda malam ya tafi ba mu akan sunna, ba za mu canza ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka jama'a, a kiyayi tsegumi da yaɗa maganganun da za su shiga cikin mutane su kawo rabo kai ko su kawo damage lamura. Kuma ka sani, kai da ke ƙoƙarin ka yaɗa magana, ka yi ɓatanci, ka je kai wannan, ka je kai wannan, ka sani Allah na kallon ka. Idan mu ba mu sani ba mutane, Allah ya san ka, kuma Allah zai ɗauki mataki a kanka. La in lam yantahil munafiquna walladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sai ce mene? Mal'unina. Kaji kai tsinanne ne in kana ƙoƙarin kawo fitina cikin musulmi. Duk wanda ke ƙoƙarin cewa sai ya kawo fitina a cikin tafiyar salaf, na farko dai muna ga mashi ba zai iya ba, insha Allah. In ma aiki yake yi, ya daina. In an fahimta ko? In yana wasu aiki ne da in kuma jahilci ne kai shi, ya daina, dan ba zai iya ba da izin Allah ta'ala, insha Allah ba zai iya ba. Domin wannan addini shine annabi ya ɗauko karantar da mutane, ya ba malamai ajiya. Allah ce malamai ku ci gaba, ana nan ana kuma Allah ya alƙawarin cewa sai ya cika shi. Da haka duk turka-turkan mutum ba zai iya lalata shi ba. Ba kwa ganin tiriliyan na dalas aka kashe a duniya don a murƙushe addinin musulunci? Ya murƙusu? Ya murƙusu jama'a?
Shekara nawa aka yi ana cewa na Amerika ke cewa don ta rukusa addinin musulunci? Nawa ake cewa ƙasar don a ga an dankofar da addinin musulunci? Wanne plan aka yi, kwana nawa aka yi ana mitin don a ga an dankofar da sunna ko a dankofar da addinin musulunci? Ya dankwafu? Wallahi har yau bari ba azumi yana zuwa ba sai ka jo sun musulunta. Duk wannan shubhar da ake sawa don a lalata musulunci a idan mutane, aikin banza ake yi. Musuluncin ƙara gaba yake yi, inda bai kai ba yana kaiwa. Wanda yake jahili ne yana koyi karatu, yana koyon ilimi. To mutum duk wanda yake ƙwarai kawo fitina ba zai iya ba, saboda ma'auninmu shine Allah ya ce, manzon Allah, ga yanda sahabbai suka yi, ga yanda salaf suka tafi. To wanda ku riƙe wannan marikin, insha Allahu ba zai bace ba da izinin Allah ta'ala. Allah samu dace. Jama'a, ga hadari ya taso, dama mun zo ƙarshen magana. Allah ya sa mana albarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.